Wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adhan. Ka gaya mutum magana mai daɗi, mai sanyaya rai, to yafi akan ka bashi abin da yake buƙata kuma ka bi shi da bakar magana. Wa masalu kalimatin khabisatin ka shajaratin khabisatin. Ita wannan mummunan magana idan aka yi ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutum zai kan yi magana, mutum ya kai magana bai ɗauke ta bakin komai ba saboda ƙanƙantanta, saboda rashin muhimmancinta a wajensa. Amma maganan in ta tashi za ta hau sama har sama ta bakwai, har inda ba a tsammani. Ya ce har za ta jefa mutum wuta. Mutum zai yi maganan da zai rena ta, bai ɗauke ta bakin komai ba, za ta jefa shi cikin jahannama shekara aru aru, tafiyan shekara 70,000. Saboda wannan magana ya karaba da mutum yake ganin kamar ba komai ba ne. To saboda haka a kiyaye harshe, a kiyaye harshe. Harshe ba abin da ya kai shi haɗari a jikin ɗan adam. Saboda haka idan ka ga za ka yi magana, magana ka za ta zama fitina, to kada ka yi. Ko da gyara ne, malamai suka ce in ana sa ran maganar nan in ka yi ta za a samu gyara, to ka yi ta. Idan kuma da gyaran da ɓarnan suka daidaita a tunanin mutane ko a zaton mutane ko a hangen mutane ko kai a hangen ka kai karan kanka, to kada ka yi magana. Da amfani da rashin amfani sun daidaita, to kai shiru. Amma idan amfani ya zarta fitina, to kai magana. Nan ana da kenan ƙarfin gwiwa, percentage mai yawa cewa lallai maganar da kai za ta yi zama amfani, ba za ta haifar da akasi ko barna ba. Amma idan maganar ka da gyaran da barnan za su zo daidai su yi kunnen doki, to kai shiru ya fi, in ji malamai. Masalu kalimatin khabisatin ka shajaratin khabisatin. To ita ma kamar wata bishiya ce mummuna, muguwar bishiya da aka dasa ta, zai ta khabisatin ujtusat min fawqil ard, wacce aka tuge ta daga cikin ƙasa, aka tuge ta da jijiyoyinta da kututturenta da komai gaba ɗaya aka tuge ta, dama ba ta riƙe ƙasa da kyau. Malaha min qarari, za ta ba ta tabbata a bayan ƙasa. Abu kaɗan ya zo, iska ya kaɗan ta zo, sai ta tafi da ita. Wannan kuma a wani ɗaya ɓangaren, wancan ɓangaren na muminai ya nuna mana cewa, hadisi ya nuna mana cewa mumini yana kama da bishiya, ita wannan bishiya da aka buga misali da ita. To shi kuma ɗaya ɓangaren na khabisa ɗin, musamman kalmar da khabisatin na kafirai kenan, munanan mutane miyagu, da su kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu jismin nabata min suhtin fannaru aula bihi. Dukkan jikin da ya tsiro daga haram, to gara wutar jahannama da wannan wuta, da wannan jikin, gara wuta da wannan jikin mutumin. Da duk mutumin da ya zama rayuwar shi akan haramun ne yake rayuwa, kowace fiska ta haramun ita ce hanyar rayuwar shi, hanyar cin abincinsa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to gara wuta da jikin wannan mutum. Ba ma shine wutan ba, wuta ma ta fi shi dama dama. Ya zama muƙabilin wancan kenan mumini da shi gaba ɗaya amfani ne zalla. Wucin sa min fawqil ardi ma laha min qarar. Ba ta da sauran kuma zama a bayan ƙasa, daga ƙaramar iska ta zo za ta buge ta, ta tuge ta daga tushen da ta yadda ita.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت. Amma Allah wato zai tabbatar da digadigan muminai, allazina amanu bil qawli thabiti, da magana wato mai hujja mai ƙarfi wacce babu shakka a kanta, ita ce kalimatun tayyiba din kenan, ita wannan kalmar la ilaha illallah da kawai da muka faɗa jiya. To Allah zai tabbatar da digadigan mumini, wato idan an zo masa tambaya yadda mala'iku Munkar da Nakirin za su zo mutum bayan an binne shi. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam wata an je an yi biso, bayan an yi biso sai ke cewa istaghfiru li akhikum was'alu lahu sabata fa innahu al'ana yus'al. Bayan an gama binne gawa za a juya za a tafi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, ya ce ku nema wa wannan dan uwa naku da kuka binne, ku nema masa gafara wajen Allah. Istaghfiru li akhikum was'alu lahu thabata, ku roƙa masa wato ya samu ƙarfin gwiwa da dogewa wajen ba da amsa, kada ya rawan baki, kada ya rawan jiki. Fa innahu al'ana yus'alu, yanzu aka zancen da nake muku nan an fara tambayansa. To ka gwada ka gani, ɗakin jarraba kawai in ka shiga ya kake ji? Ɗaliban ilimi, ɗakin jarraba kafin ma ka shigo ya kake ji? In ka shiga ya kake ji kafin ka fita? To balle wannan wajen in an jefa ba dawowa, kuma ba satan jarrabawa wurin, ba satan jarrabawa, ba wanda za ka tambaya na kusa da kai gaya maka, ba kuma ka rubuta wata takarda ka ɓoye, in ka je ta ana tambaya ka zaro ka ce za ka karanta ka ba da amsa, don baka san ma me za a tambaye ka wato. Saboda haka jama'a yi hattara, ayi hattara. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. A ji tsoron Allah, ayi tanadi, ayi tanadi saboda ranar gobe kiyama. Tanadi wato guziri, ayi guziri saboda gobe ta, saboda gobe in ji Allah, lighadin wato gobe ran tashin kiyama ke. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti. To idan an tambaye mumini, shi mumini za a tambaye shi, Allah zai ba shi ƙarfin gwiwa. Yusabbitu Allahu alladhina amanu, zai ba shi ƙarfin gwiwa da dogewa da ƙarfin zuciya yadda zai ba da amsa. Ga mala'iku na sun zo cikin shiga mai razanarwa, amma Allah zai sa masa natsuwa yadda ba zai samu wannan razana ɗin ba, zai ba da amsa daidai. Yau za su tambaye shi, me addininka, waye Allahnka, me addininka, ina ne kiblarka, waye annabinka, ko kuma su nuna maka Annabi sallallahu alaihi wasallam, me za ka ce game da wannan mutumin da aka aiko muku? Sai ce annabi shine Annabi Muhammadu, ya zo mana da gaskiya, ya zo mana da shari'a, wanda ya bi shi ya tsira, wanda ya kafirce masa ya halaka, ya asara. Sai su ce masa, to shi ganin kwanta, kwanta ka yi bacci irin na ango, mun tabbata kai ɗin nan la mu'minun ko kuma la muqinun, cewa lallai kana da tabbaci kan amsar da ka bayar, don ba mu ga alaman rawan jiki tare da kai ba ko rawan baki na kalamuqin. Yace amma almurtabu, shi kuma wanda yake dama kame kame ne abun nashi, ba mumini ba ne, to daga an tambaye shi ba zai ce shi dai ya ji mutane suna cewa kaza, shi bai sani ba, shi dai ya ji ana cewa kaza, ana cewa kaza, ana cewa kaza, shi bai sani ba.
To, shi wanda aka masa tambaya ta farko, idan ya amsa tambaya daidai, to za a buɗe hanya daga kabarinsa har aljanna, za a nuna masa gidansa, ga gidaje guda biyu, ga gidanka na wutan jahannama, ga gidanka na wuta, duka da sunanka aka rubuta, duka allocation ɗinka ne. Amma tun da ka amsa daidai, to ga gidanka nan na aljanna ya tabbata, saboda haka an soke na wuta. Shi kuma wani wanda bai amsa daidai ba, za a nuna wasu gidansa na aljanna, a ce kaga gidanka, da a ce ka amsa ka yi imani, ga gidan da aka ajiye da sunanka aljanna. Amma tun da ka ji imani, ka kafi cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ayoyin Allah, to ga an canja maka da wannan gidan na wutan jahannama. Allah ya kiyaye. Yuthabbitu Allahu allazi, to shine ake so idan an zo gaban mara lafiya, musamman an ga alaman cewa kamar ba zai tashi ba, to ake so a yi ta masa abin da ake cewa talqin, wato a riƙa yin la ilaha illallah a gaban shi, ana yawan yin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, saboda a samu ya amsa don ya tafi da ƙarshen wannan kalmar ta zama ita ce ƙarshen maganarsa. Yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti. Allah yana tabbatar da digadigansu, ya ba su ƙarfin gwiwa da natsuwa fil hayati duniya, a cikin rayuwarsu ta duniya. Saboda a cikin rayuwarsu ta duniya, ai a baya mun karanta a surar baya da take cewa allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Su mu'minai, wato zukatansu da zikirin Allah suke samun natsuwa. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. A ai dama, ai ba abun da ya kamata dama zukata su natsu da shi kamar zikirin Allah. Sai ke cewa qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. To shine hadisi yake cewa ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha jasadu kullu wa idza fasadat fasada jasadu kullu, ala wa hiya alqalb. Inna ala inna kulli shay'in saqala wa saqalatu qalbi dhikrullah. Kowane abu yana da magogi, yana da brush ko soso da ake wanke shi da shi. Ita zuciya sosonta ko magoginta ko brush ɗinta, to la ilaha illallah, ambaton Allah shine yake wanke wannan zuciya ɗin, da ita take yin kalkal ta yi haske. Yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti. Allah zai tabbatar da digadigansu a duniya, za su samu natsuwa. Yanda za ka ga mutane suna cikin tashin hankali, suna cikin razana, suna cikin firgita, amma ban da su. Sai ka ga mutum ma'aikaci ne, babban ma'aikaci, da albashinsa mai kyau, da albashinsa mai kyau, sai ka ga ya zo yana roƙon ka kai almajiri. Ya san ko baka sai da komai, baka sana'an komai. Sai ka ga ya zo yana ko yana neman rance a wajenka. Saboda mai? Saboda ya ganka da shiga mai kyau da natsuwa, ba alamar rama tare da kai, ba alaman firgita tare da kai, ba wanda zai ganka ya ce yau baka karya ba. Saboda mai? Saboda zuciyar ta samu natsuwa. Zuciyar ta riga ta samu natsuwa. Shine malamai suke cewa, malaman sufawa suke cewa da sarakunan duniya sun san abun da wato masu zikiri, masu yin ɗariƙa, da sun san, da sarakunan duniya sun san abun da suke da shi, da sai sun zare makami sun ƙwace, da sai sun zare takobi sun ƙwace wannan abu. Saboda shi ɗan adam Dama ba abin da yake nema kamar natsuwa. Sai ya samu natsuwa ne sannan zai yi duk abin da ba zai yi mai amfani wanda zai amfane shi. To, sai ka je yana cewa kuɗi maganin huce takaicin duniya. Saboda haka shi duk inda zai samu kuɗi hanyar zai bi, saboda ya tabbata ya ji ana faɗa kuma ya gamsu cewa kuɗi su ne maganin huce takaicin duniya. Sai mutum ya buga ya yi kurmi, sai ya kuɗi, sai ya kuɗi ya dawo. Ya je shekara 10 shiru, shekara 20 shiru, har yanzu yana jin kunyan dawowa garinsu. Bai kashe kowa ba, bai yi fyaɗe wa 'yar kowa ba, bai sace kayan kowa ba, bai yi wani abun kunya ba, amma sai ga ya je ya shantake a kurmi ya ki dawowa. Saboda me? Saboda in ya dawo zai ji kunya don ya tafi neman kuɗi ne kuma bai same su. Har ƙarfinsa ya ƙare. To mu kaddara cewa ya samu kuɗin. Idan ya samu kuɗin nan ya wadata, irin kuɗi na gaske, lokacin da yake ganin zai huce takaicin, sai kuma ya ga cewa ai buƙata bata biya ba. Ashe abun nan da nake hange ashe ba kuɗi yake ba. Yanzu gashi na samu kuɗi, amma kuma ba ni da natsuwa. Ba samu wannan natsuwar ta zuci ba. To sai wani ya ce masa, zuciyarsa zai ta ce masa, ina jin abin da muke neman nan yana cikin mulki. Mu nemi mulki. To kuɗin da aka yi shekara da shekaru ana wahala ana tara su, aka ƙi taimako da su don kada su ƙare. Sai aka zo kuma ana ɗiba ana watsa mutane, ana watsa mutane, ku zaɓe ni, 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 ana watsarwa kamar a banza ka ɗebo su. Saboda wata buƙata ake da ita, ana ganin a cikin mulki za a samu wannan biyan buƙata. To, idan aka yi sa'a mulkin ya samu, to sai tashi hankali ya karu. Sai ga cewa, shi ai da ma ya zauna da ɗinsa da ya fi, daga shi sai iyalansa, sai harkokin kamfaninsa, shi ne mai wuka, shi ne mai nama. Amma yanzu a ce mutane miliyan kaza a ce suna ƙarƙashinsa, kowa ya taso, kowa ya taso. Kwanakin baya na je, na shiga falon wani gwamna, sai na samu yana waya. Yana waya, yana ajiye wayan nan, sai yana cewa, sai fara faɗa, "Kowa gwamna, kowa gwamna, kowa gwamna, kowa gwamna. Wallahi na ga alamar nan gaba, ko an ajiye kujerar gwamna aka ce mutum ya zo ya hau, ba zai hau ba. Saboda kowa kai ne, kowa kai ne, kowa kai ne. Kuma duk yadda kai ba za ka burge mutane ba. To sai ka ga za a ce maka kada ka ƙara cin abincin iyalinka, ba ko da yaushe za ka je ka gaida mahaifiyarka ba, zumunci ba ko da yaushe ba, abokanka ma ba ko da yaushe ba, wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza ka daina zuwa. Sai ka ga gaba ɗaya an maka talala, gaisuwa ma ba da kowa za ka gaisa ba. ‘Yan uwanka suna so su ganka ba hali. Ana zaluntar mutane, ana cin mutuncin mutane, ana kashe rayukan mutane, duk kuma kai ne mas'uli. Duk a ya rataya a wuyanka. To sai kuma a gane cewa ashe wahalan banza ake yi, abin da ake neman nan ba a same shi ba. To sai kuma sai a koma kuma a ce kuma a sake kuma ana tara kuɗi, kuma ana tara kuɗi, ana magana 2027, an bar wata magana kuma an shiga wata magana daban. To har ma an ruɗe kenan, ba san ma me ake yi ba, ba san inda aka fito ba, ba san ina za a ba. To amma su bayin Allah, Da suka riƙe Allah, Allah ya sa musu wannan natsuwar, wannan abun mai tsada wanda fi komai tsada. Amma an rena shi saboda an gan shi a hannun ƙazamai irinmu zakirai. An ga mu ko wanka ba ma yi, ko tace kai ba ma yi, ba ma gyaran fiska da tsummo kara, sai aka rena abun. Wani abu mai tsada bai kamata a ce a wajen mu ba. To shine nake buga misali. Ce misali, idan ka je kasuwa, Allah ya kiyaye, ka je ka sayar da shanu ko ka sayar da hatsi, kana dawowa sai aka ce maka akwai yan fashi a gaba, Allah ya kiyaye, sai kuka tsaya. Da kuka tsaya ba a samu natsuwa cewa shin za a tsallaka a ji a samu yan fashin nan, in aka faɗa a cikinsu komai zai iya faruwa, in kuka tsaya a nan ma ba ku da natsuwa, komai zai iya faruwa, komai zai iya faruwa. To sai Allah ya tusa maka wata hikima, sai ka lallaba ka gangara kwari, sai ka je sai ka samu wani buhu an zo an yadda mushe a ciki, sai ka daga buhun nan ka zazzage mushen nan, sai ka samu ledoji masu kyau, sai ka ɗaure kuɗinka a ciki, ka ɗaure, ka sake ɗaurewa, ka sake ɗaurewa, ka kunshe da kyau, sai ka jefa a cikin wannan buhu wanda kowa ya gan shi ya ga ga jini nan kudaje suna bi. Sai ka naɗe kafan wando ɗaya, sai ka cire takalmi ɗaya, sai ka rataya, ka ɗaura igiya, sai ka rataya shi a kafaɗa. Sai ka ɗauki wannan gashin kaji ɗin nan, gashin kaza, sai ka ɗauka sai ka sassoka a cikin hularka, ka rataye wannan buhu naka, kana tafiya, kana tsince-tsince, kana surutu, kana tsince-tsince, kana surutu, kana tsince-tsince, kana surutu, sai ka yi wa cikin ɓarayin nan. Wa suka gani? Za su kula ka? Na ruwansu da kai? Wataƙila ma cikin abin da suka kwata ba su ƙara maka. Da sun sa abin da ka ɗauko ba. Ai duk wannan wanda aka ce musu kwanta kwanta, duk sallama zuwa ce matsiyata ga wanda muke jira na yazo. To shine idan Allah ya zaɓi bawa ya haɗa shi da waliyai, musamman da rigar Shehu Tijjani ya riƙe da ita, ya riko da ita, wallahi ba abun da zaka samu a duniya wanda ya kai shi. Wallahi ba wata sarautar da zaka samu wallahi da ya kai shi, ba wata dukiya da zaka samu wallahi da ya kai ɗariƙar Tijjaniya. Saboda haka wanda yake ciki kada ya wasa, ya riƙe da kyau. Wanda ba ciki ya yi ƙoƙari wallahi ya shiga, saboda shine ita ce hanyar tsira. Allah tsirar da mu. Yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Wato za su samu natsuwa da wannan kalma din, za su samu ƙarfin gwiwa a cikin rayuwarsu ta duniya, wa fil akhirati, a kabari za su amsa wa mala'iku irin tambayoyin da suke so su amsa musu 100% ba tare da za su amsa tambayar nan yadda ake so, cikakkiyar tambaya. Kuma Allah zai tabbatar da su akan siraɗi da wannan kalmar ta la ilaha illallah din, za ta riƙe su, za ta musu gadi, za ta musu jagora, ta tsallakar da su kan siraɗi kamar kyaftawan ido. Sabbitu Allah za mu qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, a cikin rayuwarsu ta duniya, har ma a kabari, har ma a kan siradi, har a wajen auna aiki, har a wajen mizani. Ita wannan la ilaha illallah ba abun da ya kai ta. Ya zo a hadisi, za a zo da bawa gaban Allah, a zo da manya-manyan littattafai dogaye, manya-manyan, iya ganin idon mutum, tsawon littattafan. Ana buɗe littattafan ana karantawa, ana buɗe ana karantawa, ana buɗe ana karantawa, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, sai an sauke littattafan nan gaba ɗaya. Amma duka littattafan nan fa babu abin kirki a ciki.
Sai Allah ya ce wa bawa, duk abin da ke cikin littafan nan kana da ja ko na guda ɗaya wanda aka ma ƙari ko aka ma ƙarya? Sai ce Allah, ko masu rubutu na sun zalunce ka, wanda na aika raqibun atidu, illa ladai raqibun atid, waɗannan mala'iku masu rubutun nan ko sun cuce ka, ko sun ma ƙage, ko sun ma ƙari? Sai ce Allah, wallahi duk abin da suka faɗa nan gaskiya ne, an yi. Sai Allah ya ce to kana da wata magana? Ce shi kenan, ni ka Allah na lalace, na halaka. Sai Allah ya ce a'a, kana da wata ajiya a wurinmu, kana da wata ajiya a wurinmu. Sai Allah sai ya ciro wani kati na ATM, Mastercard, sai ya ciro shi, an rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah akan wannan katin. Sai Allah ya ce ga ajiyar ka nan da muka ajiye maka, za mu auna da wannan littattafan mu gani. Sai ya ce haba Allah, haba, haba, wannan ɗan kati na ATM ɗin ko na Mastercard ɗin nan gashi nan ba yanda yake, ko rabin aljihu bai kai ba, a ce za a ɗora shi akan sikeli tare da waɗannan manya-manyan littattafai wanda iya ganin ido tsawonsu da girmansu, kuma ba littafi ɗaya ba, wannan gayyar littattafai ɗin. Sai Allah ya ce, sai ce me wannan ɗan katin ya iya da waɗannan manyan littattafai? Sai Allah ya ce to ai kayanka ne, tunda kayanka ne za a auna ma, za a auna ma. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatun yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Wa ma Allahu bizallamin lil 'abid, wa ma rabbuka bizallamin lil 'abid. Tunda kayanka ne dole a ɗora maka akai. To sai a ɗauko wannan katin, Mastercard ɗin, sai a ɗora akan tafi ɗaya na sikeli, bayan ga waɗannan manya-manyan littattafan da ba su da iyaka a yawa, ba su da iyaka a girma da tsawo. Sai wannan katin shi kaɗai sai ya janye waɗannan littattafan gaba ɗayansu, sai ya rinjaye su. Saboda haka kada a yi wasa da wannan harkar zikirin da Allah ya zaɓe mu a ciki. Mun gode wa Allah kai. Yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu zalimin. Amma kafirai kam Allah ba zai shiryar da su zuwa ga wannan kalma ba, ba za su ba da amsa daidai ba. Yawa, misali yanzu ka ji an ce, a to menene ake faɗa? Dan yanzu ai kwanakin ba ko wani Kirista da ake sashi a rediyo yana karanta Fatiha ko wannan siyasa. Eh, ba sai mun faɗi sunan shi ba ko? Eh, ba ko wannan siyasa ba, wani ba musulmi ba ne, amma zai karanta Fatiha daga farko har ƙarshe, ko ba haka ba? To balle kuma jin kiran sallah, inda mutum zai hajje ba a haddace Fatiha, to ina kuma magana kiran sallah? Ai wanda ba musulmi ba, ko yana so ko baya so, sai ya ji kiran sallah kuma sai ya iya, saboda yawan kiran sallah da ake yi. To a je kabari a ce za a maka wannan tambaya, sai a yi tun da ka ji ana yi, wannan abu ne mai sauƙi. To ba mai sauƙi ba ne. Don ka ji kawai waɗansu suna yi, shi kenan sai ka ba da amsa, to ba haka ba ne, ba zai yiwu ba, a lahira babu wannan. Wa yudillu Allahu zalimin, su kafirai kam Allah zai rikita su, zai ruɗa su yanda ba za su samu amsa ba, sai dai kame kame kawai. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, shi Allah yana aikata abun da ya ga dama ne, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Shi Allah yana aikata abun da ya ga dama, ba wanda zai ce masa me yasa akai kaza, ko kuma me yasa akai wa wani ba yi wa wani ba, ba me yasa akai a wuri kaza, ko kuma me yasa sai lokaci kaza. Ba wanda ya isa ya tambayi Allah, abun da ya ga dama yake yi a lokacin da ya ga dama, a inda ya ga dama. Alam tara.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار، جهنم يصلونها وبئس القرار.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار، جهنم يصلونها وبئس القرار.
Ya Rasulullahi, ko kuma ya kai duk abokin magana da kake sauraro na, wato shi Qur'ani yana da wani abu wanda kamar muka faɗa jiya, shekaran jiya karatunmu, cewa ko da yaushe yana nuna cewa daga Allah yake, ko da yaushe yana nuna cewa daga Allah yake, yana nuna mafitansa, wato inda ya mafarinsa baya rabuwa. Ko da yaushe kawai cikin mujiza ne, ko da yaushe cikin ijaz da balaga. Har muke cewa zai maka maganan yanzu, ya kawo maka gaba maganan baya, ya kawo, yana maka cikin magana, ya kawo maka maganan baya, ya kawo maka maganan gaba, kuma maganan ba ta rikice ba duk da haka. Amma idan adam ne yake, sai a ce magana ka bata da kai, bata da kai, bata da gindi, kana maganan da ba kai ba gindi. Amma shi Qur'ani sai yayi gaba, yayi baya, yayi gaba, yayi baya, amma kuma ba wani abu da zai ba alamar rikita da yake nuna cewa maganan ta yanke, wata ta shigo, an shigo da wata magana cikin wata magana. Saboda me? Saboda walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Saboda masdarin sa ya fito ne daga wajen Allah, wanda la yati al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, tanzilun min hakimin hamid. To shi Qur'anin da aka ce tunda kafirai an ce ku kawo Qur'ani kun kasa, an ce ku kawo sura 10 kun kasa, an ce ku je ku kawo sura ƙwaya ɗaya kacal, ku je ku kawo, kun kasa. To ai akwai wata hanya mai sauƙi yadda za a yi a ƙirƙiri ƙur'ani banda waɗannan hanyoyi, irin hanyoyi na zamani da aka cewa satan fasaha. Satan fasaha, ka je ka samu littafin wani ya gama littafinsa ya yi komai, sai ka je sai ka cire sunan shi a baya, ka duba ciki, idan duk ciki akwai inda ya sa sunan shi, dama zai wuya ba mutum ya littafi ya sa sunan shi a cikin littafi, dama a baya ne zai sa littafi. Tunda an kasa yin Ƙur'ani, an yi, an yi, an kasa, ai akwai hanya mai sauƙi ta zamani. Waje ta hanya mai sauƙi, a ɗauko littafin nan, sai ka cire sunan mu'allifin, wannan author ɗin, sai ka cire sunan shi, sai ka sa sunanka. Ana haka ko ba yi? Eh, shi ake cewa satan fasaha. Satan fasaha. Ka ɗauki littafin mutum gaba ɗaya ka sace, sai ka je sai ka sa aka sake maka sabon bugu, aka canja bango, aka canja suna, aka je wata ƙasa daban ko wani kamfani daban, aka je aka bugo shi bugu mai kyau, yadda zai nuna cewa ba fa wancan littafin ba ne. Kuma ba za ka kai shi inda aka san shi ba, za ka kai shi can wani gari ne, can wata ƙasa daban, nahiya daban, ba ma wanda ya san wancan wanda ya littafin ba a taɓa ganin sa ba. Ka gabar da sawu kenan, saboda haka kai littafi. To kafirai bai sa ba za su gwada yin haka ba a Qur'ani? Su cire duk inda Qur'anin nan yake da alaƙa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, su cire shi gaba ɗaya, sai su fito da Qur'anin, ce wannan shine wannan Qur'anin da ake cewa na Muhammad ɗin nan ba shi ba ne, ga asalin shi nan, ga ba Muhammad ne ya kawo shi ba, ga yadda yake, wannan mu ne muka yi shi. Kana ga kamar mai sauƙi ne ko? To ba mai sauƙi ba ne. Bayan maganan tawaturinsa da kuma alƙawarin da Allah ya cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu hafizun, da kuma tawaturin alƙur'ani cewa bai buƙatar sai an kafa shaidu 10 ko 100 su ce eh, wannan ƙur'anin da yake hannunmu, wallahi tallahi billahi lazi shine ƙur'anin da aka sa kawai Annabi Muhammadu. Akwai buƙata? Akwai buƙata a rantsi? Akwai buƙata a nemo shaidu? Eh, to tun daga farkon musulunci har yanzu haka ake tafe. Tawaturi ya zama mustafidi, bai bukatan cewa sai an nemo shaida, an nemo wani da wani da wani da wani.
Balle a tabbatar da wannan Qur'ani shine ainihin na Annabi Muhammadu din wanda Allah ya sauka masa. To sai ya zama Qur'anin, muƙaddara cewa wannan abin da muka ce zai iya zai yiwu. Muƙaddara cewa Qur'anin nan yana kulle ne a wata maktaba, ba fito da shi ba sai yanzu aka fito da shi, ba wanda ya san shi. Saboda haka mai sauƙi ne mutum ya cire sunan bayan bango ya sa sunan shi, ya ce shi ya yi ƙur'ani. Amma aiki ne jawur jawur. Ƙur'ani baka canja shi ba, eh, yana nan, yana nan, baka kawo wata magana ta haka ba balle a ga alamar cewa eh, wannan ba irin ta Qur'ani bace ko ba irin ta Allah bace. Amma abin da kake so yanzu ka yi, ka raba alaƙar wannan Qur'anin da wanda aka saukarwa shi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda kai baka yarda cewa manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi. To kafin ka shiga cikin Qur'anin nan ka ce ka zazzare duka inda sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, to Qur'ani ya zama ko ba Qur'ani ba. Saboda kamar yadda muke ji wajen malamai, ce maka annabi suna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo sau huɗu a cikin Alqur'ani. Ita ma Muhammadun illa rasulun qad khala min qabli rusul, sai wa mun ba rasul ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim, sai Muhammadur Rasulullah, sai ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Muhammadu, Muhammadu so huɗu suka zo a cikin Alqur'ani. Sai Ahmadu ya zo so ɗaya, duka suna annabi ne. Idan ka ɗauko irin sunayensa kuma da Allah ya cewa ina sanaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila bi iznihi wa sirajan muniran, irin wannan sunayen na sifofinsa in ka ɗauko duka ka harhaɗa kamar yadda mai ashafa ya tattara su, irin waɗannan sunayen sunaye ne na zahiri. To banda su akwai wani abun mamaki, wata mujiza ta Alƙur'ani da take cikin Ƙur'ani wanda take tafe da sunayen annabi a koda yaushe, a koda yaushe ba sa rabuwa. Yadda Ƙur'anin nan bai rabu da inda ya fito ba, to haka kuma bai taɓa rabuwa da wannan magudanar ruwan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ta hanyar sa ne Ƙur'anin nan ya zo ba. Saboda shi suna, kamar da malaman lirabi suke faɗa, shi suna in ma ya zama zahiri ne ko kuma ya zama damiri, ko ya zama zahiri ko ya zama wannan damiri shine wakilin suna. To shine sunaye kamar yadda muka faɗa, wanda muka faɗa a fili ana jin su. Daga an ce Muhammad, an ce Ahmad, an ce Nazir, an ce Mubashir, an ce Munzir, an ce Rasul, an ce Nabi, duk wannan duk mun san su, sunaye ne, gundarin sunaye. To shi kuma zamiri, shi kuma ko ya zama shi ma aka kashi biyu, ko ya zama muttasili ko ya zama munfasili. To duk inda ka shiga kowace aya kuma kowace sura, to zai wuya ka shiga, ko kuma in ce maka bai zai yi ba ka shiga suran nan ka fita aka ce baka ci karo da sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da mirinsa, ko muttasili ko munfasili ba. Saboda haka kana iya cewa bayan sunayen Allah da yake cikin Alkur'ani, ba sunayen da suka kai sunayen Annabi Muhammad yawa cikin Alkur'ani. Banda sunayen Allah, to ba sunayen da suka kai sunayen Annabi Muhammad yawa a cikin Alkur'ani. Saboda a cikin wannan suran da muke, idan ka bi waɗannan dama'ir ɗin, za ka samu guda 12 a cikin wannan suratu Ibrahim. A cikin surar da muka fito kuma, in ka bi waɗannan dama'ir ɗin, ko muttasilai ko munfasilai, in ka bi su za ka samu 45 a cikin suratul Radi, surar da muka fito kenan.
To duk wannan aiki ne jawur. Duk an da aka ce za a yi wannan, to Qur'ani zai zama ba shi din ba ne, kuma ya zama wani abu daban. Subhanallah. Alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kufran wa halu qawmahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bisal qarar. Ya Rasulullahi, ka taya ni dubawa mana, ka kalla ka gani, shin baka ga halin da waɗannan kafirai wanda suka kafirce, baka ga halin da suka auka ba? Allazina baddalu ni'matallahi kufran, wanda Allah ya girmama su, ya ɗaukaka su, ya daraja su, ya musu alherai daban-daban daban-daban daban-daban, amma sai suka zama maimakon su gode wa Allah kan wannan, a bisa waɗannan alherai da Allah ya musu, sai suka kafirce, sai suka kafirce wa Allah. Kamar yadda muka fara faɗa jiya, Allah ya ce maka, Allah ya ma kaza, ya ma kaza, ya ma kaza, ya ma kaza, ya ma abubuwa da yawa, sai ce abu ɗaya kawai nake so ne kuma. Abu ɗaya kawai nake so, mai sauƙi ne kuma da bakinka kawai zaka faɗa, ba zai rage ka da komai ba. Ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, shine kawai nake so. Amma sai gagara saboda rashin kirki da rashin mutunci da rashin sanin ya kamata da rashin kara. Baddalu ni'matallahi kufran, ni'imomin da duk Allah ya musu sai suka canja su, suka rama masa, maimakon su gode su saka masa da godiya da kuma bin umarninsa na imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, a'a, sai suka juya suka ba da amsa, suka mayar da mummunan sakamako, wato suka yi mummunan biya. Shine wanda Allah ke cewa awalam numakkin lahum haraman aminan tujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakinna aktharahum la ya'lamun. Wa sama ko Allah ya zaka wala zata zata qala bin مسلمون أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما ينفقون وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم جاهلين. Shi ne dai a taƙaice dai, awalam numakkin lahum haraman aminan tujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna, cewa ba mu maida musu garinsu, mu ɗaukaka garinsu, mu ɗaga garin, mu ɗaga darajar garin, yadda kowa da kowa hankalinsa na kan garin. Muna ganin yadda mutane suke kokuwa, ƙasashen duniya suke kokuwa, kowace ƙasa ta so a kai mata World Cup, wata ƙasa ta so a kai mata Olympic. Saboda me? Wai tana sa ran wannan taron da za a zo a yi daga ƙasashe da ko'ina, wannan taron da za a yi din ba za a taru a banza a watse, tattalin arzikinta bai haɓaka ba. To su wannan kafirai naka ya Rasulullahi ba su ga wannan darajar da na musu ba, abin da ake nema ko ina a duniya kowa na nema, suna na mai da garinsu inda kowa ke so ya je, kowa zai tanaji ya zo ya kashe kuɗinsa a wurin. Haraman aminan, kuma na mai da shi waje amintacce wanda bai yadda ko tsuntsu bai yadda a kashe a garin ba, balle mutum, ko bishiya bai yadda a sare ba. Tujba ilayhi thamaratu kulli shay'in, kuma ana kawo musu duk alherai, kayan ciye-ciye, kayan zaki, kayan marmari, da duk abin da ba su da shi da ko ina ana zuwa da shi garin, ba wahala ba komai, komai suka tashi za su gani a gabansu. Rizqan min ladunna. To sai suka canja da wannan duk alherai da Allah ya musu, da kuma aiko ka da na ya Rasulullahi a cikinsu, kana balarabe, ƙabilansu, yarensu da lajarsu kake musu magana. Wannan bai sai su daraja ba, a ce kai ɗin nan na aiko ka, kuma a ce kai ɗan garinsu ne, duk duniya ce ba manzon Allah sai kai kaɗai a garinka, a garinsu ake saukar da wannan alheri. Duk wannan bai ishe su su gode mun ba, sai su mun kafirci, su mun butulci.
Baddalu ni'matallahi kufran wa halu qaumahum daral bawar. Sai suka fada da mutanensu, suka auka da mutanensu, wato gida na halaka, mugun gida shine wutan jahannama. Allah ya kiyaye mu. Saboda yadda muka karanta jiya na yadda ko shekaran jiya, yadda suke ta jayayya da juna, su kafirai da su ya su suna zargin juna, kai ne ka ja mana, kai ne ka ja mana, kai ne ka ja mana, ku ka kira mu, ku ne shugabannin mu, ku ka zuga mu, to da sauransu. To su wannan manyan ai su ne suka hana su shi karɓar musulunci. Tunda su gana su karɓar musulunci, su suka musu dalilin shiga wuta. Shine Allah yake cewa wa halu qawmahum daral bawar, sun auka da mutanensu, sun shigar da su wutan jahannama, su musu dalilin shiga wuta, wato gida na halaka, mugun gida. Allah ya kiyaye.
وجعلوا
A jahannama yaslawnaha wa bisal qarar. Wannan mugun gidan shine wutan jahannama. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Ittaqun nara, ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. A guji wuta, a guji jahannama. Ai duk ayyukan da za a yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan watan Ramadana ya kama, ana buɗe ƙofofin aljanna, ana rufe ƙofofin wuta, kuma ana ɗaure shaidanu, ana ɗaure shaidanu. To saboda haka ba ƙaramar dama ba ce mutum ya samu kansa a cikin wannan wata na Ramadana, ya tsinci kansa a wannan wata. Kada mu yi wasa da wannan dama. An kulle ƙofofin jahannama, an buɗe ƙofofin aljanna, suna neman mai shiga, kowa ya zo shiga, kowa ya zo shiga. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. To an ɗaure shaidanu. To kada mutum ya zama shaidanin kansa. Kai ƙoƙari ka yi amfani da wannan dama ka zama daga cikin waɗanda Allah yake inta wuyansu a cikin ƙarshen wannan wata. Jahannama yaslaunaha, wannan mugun gidan shine jahannama, yaslaunaha za su shige ta, za a kona su a cikin jahannama. Wa bisal qarar, kai amma kuwa an Allah, amma kuwa tir tir da irin wannan mugun gida, tir da irin wannan mugun gida. Mutum yana ƙoƙari ya koma gida don ya huta, ya miƙe akan shimfiɗa, ya huta gajiya, amma a ce mutum ya dawo gida, a ce gidansa kenan wutan jahannama. Don min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash. A ce jahannaman nan in ya zo katifarsa, gadonsa wuta ne, mayafinsa, bargonsa da zai lulluɓa da shi, shi ma wuta ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bisal qarar. Mutum ya koma gida, maimakon ya huta, ya yi bacci mai daɗi, yana min shari, a'udhu billah, ce gidansa nan ya koma gadonsa na wuta ne, bargonsa ma na wuta ne. Allah ya kiyaye mu. Bisal qarar, wannan gida ya ɓaci, wannan gida ya yi muni. Allah ya kiyaye mu.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. وجعلوا لله أندادا. Daga cikin abin da suka yi bayan sun kafirce wa nimar Allah, sun ƙi godewa, ko suka ce ba su yadda Allah shi kaɗai ba ne a bauta masa, ba su yadda Allah ne ya aiko Annabi Muhammadu ba, ba su tsaya a nan ba, sai suka yi wa Allah kishiyoyi. Andadan lidillu an sabili, suka masa kishiyoyi, suka sassaƙi itatuwa da kawunansu, ko suka sassaƙi duwatsu da kawunansu, ko kuma suka gina wani laka, wata laka suka gina da kansu, sai suka ce wai wannan wai su ne Allah. وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. Suka yi alloli, suka sa musu sunaye don a ƙara bawa Allah haushi cewa an ƙi a gode, ya yi alheri ba a gode ba. Sannan ya ce ya aiko manzo, an ce ba yadda ba. Ya ce a yadda da shi, shi kaɗai ne, shi ne za a bauta. Ya ce suka ce su ba su yadda ba. Sai suka ce to bari mu nemo allolinmu wanda mu Ranmu yake so wanda za mu bauta. Jaru lillahi andadan, suka sassaki waɗansu abubuwa da hannayensu, suka ce wai su ne allolinsu, sun mai da su maimakon Allah, su ne kishiyoyin Allah. Wato mutum yana da abun mamaki, shine kamar magana da muka yi kwana 3 da suka wuce cikin karatunmu, yanda idan network ɗin shi ya lalace, an samu matsala, to sai ka ga yana ayyuka irin na dabbobi, irin na marasa hankali, saboda ya riga ya yadda hankalin baya, ya jifa da shi. Allah ke cewa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami. Wannan mutanen kamar dabbobi suke, ya ce bal hum adall, ya ce kai gara ma dabbobi da su, saboda ita dabba dama Allah bai sa mata wannan facilities din wanda za a tume ta da shi na hankali, na sanin ya kamata da bambance gaskiya da ƙarya ba. Saboda haka duk abin da ta yi kawai ba ta da hukunci, za ta yi barbara a gaban mutane, za ta yi yawo tsirara, ba ta damu ba, ba ta damu, za ta yi tafiyanta. To shi ko mutum idan ya lalace sai ya zama har gara ma dabban da shi. Ka zo kana bautawa ƙato irinka, ba abin da an aiko manzo jiya jiya, ka ce gaɓoɓinku iri ɗaya ne, kai ba za ka bi shi ba, don me zai zama? To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ji kanmu, Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu da malamanmu da malamanmu, Allah saka shi mu da alheri. Allah ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah ya karɓi addu'o'in, Allah ya biya bukatun masu neman addu'a. Allah ka bi azumin mu, Allah ka bi sallolin mu, Allah ka bi ibadun mu, Allah ka bi addu'o'in mu. Allah ya zo da ƙasar mu lafiya. Allah ya yi mana kashe-kashe da tashi-tashen hankula da dukkan musibu da cututtuka da talauci da tsadan abinci da tsadan rayuwa da tsadan kuɗi. Allah ya yi mana. Allah ya gyara mana ƙasar mu, Allah ya gyara mana shugabannin mu. Allah ya musu jagora, Allah ya gyara su. Allah ya Maulana Shehu da son Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana. Allah ya masa bukatunsa duniya da lahira, Allah ya farta masa duniya da lahira. Fatiha da Salatul Fatiha. Masu buƙata Allah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sai Allah ya shiga duniya ne.
Sauran bidiyon ne